Kamar da kuka sani, mun fito wannan demonstration ne don mu nuna mutuncinmu da kimar mu da irin abin da masarauta ta kawo mana da irin ci gaban da dalilin masarauta muka samu. Mu ba burin mu shine lallai sai an yi abin da ya kamata ba, a yi gyara na siyasa in za ku yi, amma ku bar mana emirate ɗinmu.
Wannan haka yake.
Abin da za ku yi, ku bar mana emirate ɗinmu.
Wannan haka yake.
Emirate tun duk wani yaro da yake nan gurin, da wanda ya girman, da wanda yake ƙasa da ni, da wanda ma na haifar, babu yaron da ya taɓa ganin ci gaban da muka samu yanzu a Rano.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Titina dalilin Emirate, mun samu asibiti mai gado 400 dalilin Emirate. Saboda haka muna kira da gwamnatin jihar Kano, ki san me ya kamata a wannan abun. Ba ruwanmu da maganar wani mutum ƙwaya ɗaya ko wani mutum dan dalilin mutum ƙwaya ɗaya. Siyasa, ku yi siyasar ku, dukan mu muna siyasa, amma dai a dawo mana da Emirate.
Wannan haka yake.
Emirate.
To, a ƙarshe dai muna so mu sanar da gwamnan jihar Kano, wannan gari masarautarsa ba ƙirƙirar ta aka yi ba, dama wata masarauta ce mai asalin tarihi.
Ya isa.
Wacce yake tun fil azal kowa ya sani, tun lokacin da aka ƙirƙiri Kano an ƙirƙiri Rano, kuma an same mu da sarautar mu.
Mun riga su ma kafuwa.
Ake kiran mu Duk wanda yake ji a jihar Kano an ƙirƙire mu ne, to ya sani kan cewa mu dama can tabbatattun sarakuna.
Shekara 600.
Muna so mutane su duba, al'ummar duniya su duba, an ba mu yanci, an ba mu yanci, an ba mu yanci, mun samu ci gaba.
Gaskiya ne.
Nema a koma ba ma goyon bayan wannan al'amari.
Ba ma goyon